Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 57 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ana yi gobe zai je Daura. Da daddare kira wayar mama ya ce ta turo mishi Siyama. Siyama na jin haka ta ruga da gudu, ta san kiran yaya Sadiq samu ne. Tana zuwa ya ce ta je ta kira mai Sultana su zo tare. Da sauri ta je ɓangaren Umma ta kira ta, bakinta a washe. Allah ya sa waya ce aka siya musu. Tare suka dawo, yana zaune cikin falonsa, ga kwalayen wayoyi na a gabansa, Samsung guda biyu. Suna shigowa Siyama ta kyalle ido ta ga wayoyi sai ta washe baki. Jikinta har rawa yake. Dukawa suka yi ƙasan kafet suka gaishe shi, ya amsa kai tsaye. Kafin ya kalle su cikin kaushin murya ya ce, "Kun san me yasa na kira ku?" Girgiza kai suka yi. Kwalin wayar ya ɗauka guda ɗaya miƙa wa Sultana, ta saka hannu ta karɓa. Ita ma Siyama ya bata tata ta karɓa, bakinta na rawa. Ta ce, "Namu ne yaya?" Kai ya gyaɗa mata kafin ya ce, "Naku ne, Abba ya ce a siya muku." Siyama ce ta saka ihu ta rungume wayar tana faɗin, "Na gode yaya Sadiq. Ko in ce mun gode sosai." Kai ya jinjina kafin ya ce, "Ku yi wa Abba da gama da duniya lafiya." A tare suka ce, "Allah ya sa Abba ya gama da duniya lafiya." Ya amsa musu da amin. Kowacce akwai layi a cikin wayarta. Ba an siya muku wannan wayar ba ne domin shashanci, saboda ta taimake ku a karatun ku ne, kun ji? A tare suka amsa da to. Kai tsaye sallame suka miƙe suna murna, suka fice ya bi su da kallo. Ranar gidan ya cika da murnar Siyama, kara ɗinta kaɗai ake ji. Bayan sun yi caji haka kiran sauran 'yan uwansu tana faɗa musu an siya musu waya ita da Sultana. Salima na kallon ta tabe baki tana faɗin, "Siyama, gaskiya ke 'yar ƙauye ce. Ji fa abin da kike yi." Siyama ce ta turo baki tana faɗin, "I, na ji." Sultana kuma tana caja wayar ta, abu ɗaya ta fara yi. Lambar Sadiq ta fara sakawa. Dan ma kuma dama kuma ta haddace ta. Kuma da yake an saka musu kati na 2000, shi ta fara kira. Shi dai baƙuwar lamba ya ga ta kira shi, yana ɗauka kawai ji muryar Sultana. Tana faɗin, "Yaya Sadiq, ni ce Sultana." Cikin mamaki ya ce, "Sultana." Murmushi ta masa a cikin wayar kafin ta ce, "I, na yi saving ɗin lamba. Na yi saving ɗin lambar ka ne." Jinjina kai kamar tana ganin sannan suka yanke kiran a tare. Mamaki ne ya cika shi. Sai dai kuma ya share mamakin nasa ya saving ɗin lambar ta kamar yadda ta buƙata. A yi saving ɗin lambar ta, wato Sultana. Sai da asuba suna hanyar da masallaci ya faɗa ma Abba zai je Daura. Abba ya ce ga direba ya kai shi. Sadiq ya ce baya buƙata saboda ba yau zai dawo ba, zai kwana biyu. Abba ba shi da yanda zai tunda ya san halin abinsa. Sai da ya gama shirinsa ya fito da ƙaramar jakarsa sannan ya shiga ya ma Umma sallama. Ita ma sai ta riƙa masa faɗan me yasa bai gaya mata da wuri ba. Kansa na ƙasa ya ce, "Ki yi haƙuri." Kallon shi tai kafin ta kira sunan shi. Cikin mamaki Sadiq ya ɗago yana kallon Umma kafin ya ce, "Na'am." Saboda bai taɓa jin Umma ta kira sunan shi kai tsaye haka ba. Ko bata ce auta ba sai dai ta ce Sadiq. Amma yau Abubakar ta kira shi. Cikin idanuwansa ta kalla ta ce, "Me ke damun ka ne kwana biyun nan?" Cikin sauri ya ce, "Umma, me kika gani?" Hararar shi ce kafin ta ce, "Ban sani ba. Ji yadda duka wani susuci ina maka magana kana ce min me na gani." Shiru ya kawai sun koyar da kansa na wani lokaci kafin ya ɗago yana faɗin, "Umma, ni fa abin da ba fa abin da yake damuna." Ƙura mishi ido ta yi, shi kuma sai ya kauce makallonta saboda kada ta fahimci ba shi da gaskiya. Umma sai kawai ta kaɗa kai bata ƙara magana ba. Ba ta da komai da za ta bashi ya kai makakar tayar, sai cikin atamfofin da Saddiƙa ta zo mata da shi ta ɗauko guda ɗaya. Ta haɗo mata da sabon hijabi cikin waɗanda ta ɗinka ma Sultana. Sai turaren wuta na tsinke da kuma na garwashi. Ta kawo masa Sadiq ta ce kai ma Hajja, tunda shi tafiyarsa da zuwansa ba wanda ya isa ya sani. Kansa na ƙasa ya ce, "Ki yi haƙuri Umma." Bata ƙara magana ba ta koma ta zauna tana latsa wayarta. Miƙewa ya ce, "Sai na dawo." Kai tsaye ta ce, "Allah ya tsare ka, gaishe su."
Har ya fice tana kallon sa, idanuwan Umma ya ciko da ƙwalla, a fili ta furta, "Me ke damun autana ne?" Ba ta da wannan amsa, amma in dai maganar Innani gaskiya ne, to za ta ba da goyon bayan auren nan saboda ya samu nutsuwa, sannan kowa ma ya huta. Ɓangaren Mameji ita ma ya mata sallama, ita ma dai ta masa ƙorafin tafiya ba sanarwa. Ita ma haƙurin ya bata, ta ce ba komai. Ita ma ba ta da abin da za ta bayar, ta ɗauko masa ɗan kunne da sarƙa da abin hannu, sai sabulan wanka da mai mai ƙamshi ta haɗa masa, ce ya kai wa kakar Tahir ɗin. Saboda ita ma Hajja na da ƙoƙari, Tahir baya zuwa hannu haka. Abubuwa na mutanen can da haka suke, ba sa iya gani ba su ba da kyautar wani abu an kai ba. Ɓangaren Innani ne ƙarshen shiga, can ya iske Saddiƙa suna hira. Saddiƙa kam sai da ta ce, "Kai kam Sadiq baka da ɗabi'a, in za ka yi tafiya ba sanarwa, babu kyau irin wannan." Kallonta kawai yayi bai yi magana ba, Innani kuma sai kawai ta miƙe ta ce bari ta shirya su tafi tare, ita ma za ta je ta gaida kaka Attahiru. Sadiq ne ya kalle ta a karkace kafin ya ce, "Ki je ina? Innani ba inda zan je da ke wallahi." Sakin baki tai tana kallon shi kafin ta ce, "Magajin gida." Kai ya jinjina kafin ya juya yana faɗin, "Sai na dawo." Sai kawai Innani ta sa kuka tana faɗin, "Shikenan. Ba abin da zan ci, Allah ya tsare ni. Allah ya tsare. Ni dai ka ce da kaka Attahiri ta aiko min da aya, ina jin daɗin ta." Dariya ce ta kusa kama shi, sai da ya fita sannan ya dariyarsa. Innani baki ba haƙuri amma ta iya kwaɗayi. Dama Abba ya sallame shi tun safen da kuɗi, duk da ya ce masa yana da kuɗi a hannun shi. Abban ne ya kalle shi kafin ya ce, "Ko me za ka zama a wannan rayuwa Abubakar? Ni ne mahaifinka. Kuma har in koma ga Allah ba zan daina maka hidima ba." Kalaman Abba ne suka toshe mishi baki ya kasa gaddama. Tasha ya je ya hau mota zuwa Katsina, daga can ya samu ta Daura. Tahir na wajen taron siyasar ɗan majalisar su. Da ya fara bi, Sadiq ya kira shi ya ce mishi yana ina. Kai tsaye ya ce wajen taron siyasa. "To ya za ka yi da ni, gani a ɗakin Hajiya?" Tahir ya san ba ƙarya Sadiq yake yi ba sanin halinsa. Da sauri ya baro wajen, yana zuwa ko ya ga Sadiq zaune ɗakin Hajiya suna hira. Shi kuma yana shan fura. Tsaye ya riƙe da ƙugu kafin ya ce, "Kai amma banza ne, ka kira ka ce yau za ka zo amma shi ne abin ya gagare ka." Kai tsaye Sadiq ya ce, "Ba ni da kuɗi ne a waya." Da sauri Tahir ya ce, "Ƙarya kake wallahi." Hajja ce ta ɗago ta wurga mishi maficin hannunta lokaci ɗaya tana faɗin, "Tafi can mara tunani. Ya taso tun daga gari mai nisa saboda kai amma kana kiransa maƙaryaci. Kai dai Ɗahiru Allah ya shirya ka." Tahir ne ya ɓata rai yana faɗin, "Hajja sunana Tahir ba Ɗahiru ba. Na ce Ɗahiru Ɗahiru, ko za ka tsire ni ne? Ni haka na sani kuma haka zan ta faɗa." Kasa magana yayi, Sadiq kuma yana shan furarsa yana dariya. Shigowa yayi. Da ƙafa ya shuri Sadiq yana faɗin, "Munafiki." Hajja ce ta miƙe tana faɗin, "Fitar mun da takalmi daga ɗaki. Ina ibada a cikin shi." Hakan ya sa ya koma ya cire takalmin sannan ya shigo ya zauna kusa da Sadiq yana hararar shi. Hajja kuma bakin ta washe ta nuna ma Tahir abin arzikin da iyayen Sadiq suka aiko mata da shi. Ya karɓa ya gani, shi ma yana godiya. Sun jima ɗakin Hajja suna ta hira sannan suka koma ɗakin Tahir. Sadiq ya wanka ya sauya kaya suka fita sallar la'asar. Daga can Tahir ya ja suka shiga gari. Sadiq so yake samu ya keɓe ya kira Asiya. Yau da safe kaɗai suka yi magana amma Tahir ya tsare ko'ina. Kuma baya so ya kira ta a gabansa saboda baya son surutu. Sai da daddare suka haɗu da yayyen Tahir a ɓangaren Hajja. Sai da Hajja ta gaji ta fara gargaɗi sannan ta kora kowa ɗakinsa domin hira aka dasa mata a ɗaki. Sadiq cikinsa ya cika yau har ɗan wake ya ci da dambu wanda ƙanwar Tahir ce ta kawo mishi. Sun gaji shi yasa suna kwanciya sai bacci. Sai da safe bayan sun dawo sallah asuba sannan suka zauna hira. A cikin hira ne Tahir ya kalli Sadiq yana faɗin, "Wani shiri gare ka, ka san fa mun kusa yin sallama da garin Zaria." Sadiq na kwance ya shiru kafin ya ce, "Wani shiri kuwa? Shiri ai na Allah ne." Tahir ne ya ce, "Na sani, maganar yarinyar nan.
Kan rabuwarka, wani taimako za ka yi mata kafin hakan? Sadiq ne ya miƙe zaune yana faɗin, ai shi ne na rasa mafita Tahir har yanzu. Tahir ne ya shiru shi ma yana tunani kafin ya yi magana Sadiq ya kalle shi. Ya ce da na yi tunanin na saka ta a makaranta ta ci gaba da karatunta, sai kuma na ga wannan ba mafita ba ce. Tahir ya ce gaskiya ba mu da wannan lokacin. Suka shiru ga baki ɗayansu kafin can Tahir ya ce to ka ba ta jari ta fara sana'a mana, ina ganin hakan ma taimako ne. Shiru ya yi kafin ya ce ni ma na yi wannan tunanin. To wace sana'a kake ganin ta dace ta fara? Tahir ne ya balla masa rara kafin ya ce ina zan sani. Ni ce zabiyar matar taka? Sadiq ya ce sunanta Hasiya fa ba Zabiya ba. Ya matsa fuska Tahir kafin ya ce ko ma me sai ka tambaye ta ka ji ta bakinta. Ni fa tawa shawara ce. Sadiq ne ya koma ya kwanta yana faɗin na gode da shawara. Tahir ya ce ka gode wa Allah. Sadiq ne ya dariya kafin ya ce in ka dawo gida wani abu za ka zama? Ba ni da wani zaɓi yanzu, Yaya Kasimu ya ce ya yi magana a babbar sakandare nan ta kusa da mu. Zan kawo takarduna. In na samu shi kenan, in ma ban samu ba zan ci gaba da siyasa. A sannu a hankali. Sadiq ya ce ban ji ka yi maganar ci gaba da karatu ba. Tahir ne ya shiru kafin ya ce karatu yanzu ai sai da kuɗi Sadiq. In na samu yanda nake so zan ci gaba insha Allahu. Bai ce komai ba shi ma Tahir haka. Sadiq sai kamar ya fara bacci, shi kuma Tahir ya ci gaba da latsa wayar hannunsa. Kwana 3 ya Daura sannan ya koma Gusau. Ya je kuma ya iske wata sabuwar magana ta ƙara tashi. ‘Yan uwansa mata sun yi taro akan maganarsa da Sultana. Kuma wannan karan Umma ta goya musu baya akan maganar. Sun kuma samu Abba da maganar, shi kuma ya ce magana tana hannun Sadiq. Da abin da ya ce. Babu abin da ya ba shi haushi sai ana maganar ko a nan sashin nasa za su iya zama da Sultana kafin ya samu aiki. Haushi ne ya kama sa, ballantana da ya ga baki ɗayansu sun haɗa da waɗanda ke nesa ma. Duk sun zo. Dan su suke gaba da shi, amma ai su mata ne. Shi ne a gaba a tsarin addini, bai kamata su zo su zauna suna so su ja ragamar rayuwar shi ba. Ranar da ya dawo da daddare suka shirya taron a falon Innani, sai da ya bari duka sun gama maganganun su. Yana zaune gefe yana kallon su. Yana kallon su, su hujjar su wai ya fara damuwa, kuma suna tunani in yayi auren zai samu nutsuwa. Sai ya kamar ya ce musu shi ai ya riga ya aure, sai kuma ya fasa. Fuskar sa ya haɗe ba ko fara'a saboda yana da wani abu guda ɗaya, baya son ka riƙa tsallake hurumin da ba naka ba. Sannan ya tsani a shiga tsarin rayuwarsa. Abin da ya sa ya kasa magana har Umma ta ba da goyon baya. Wannan karan ma ita ma har da ita a maganar. Inna ni kuwa dama burinta kenan, sai wani washe baki take yi. Tana jin daɗi. Sadiq bai yi niyyar magana ba sai da Abba ya kalle shi ya ce ka ji duka abin da 'yan uwanka suka ce. Me ra'ayinka? Gyara zama ya kafin ya ce Abba ni ban san kan wannan zaman ba, na riga na gama tsayawa a matsayata tuntuni. Surayya ta ce wata matsayar kenan? Kallon ta ya ido cikin ido. Yana mamakin saboda kawai su shiga rayuwarsa yasa suka baro gidajensu suka zo nan suka kwana saboda yankewa rayuwarsa hukuncin. Cikin maganar ta kai tsaye ce ai na faɗa muku ba yanzu zan yi ba, sai na gama bautar ƙasa, na kama aikin yi, ƙila ma har na fara masters ɗina. Ai sai falon ya ɗauki shiru, Abba ne ya juya yana kallon su kafin ya ce to kun ji tashi matsayar. Umma ta ce amma abban Siyama wannan ba hujja ba ce. Kana da kuɗin da zaka iya riƙe su shi da Sultana har 'ya'yansu, me yasa zai ba da hujjar sai ya samu aiki? Sadiq ne ya kalli Umma kafin ya ce Umma kuɗin Abba ba kuɗina ba ne. Abba ne ya sha wahala ya tara da guminsa. Kuma kada ku manta ba ni kaɗai ya haifa ba. Duk nan 'ya'yansa ne. Kenan ba ni kaɗai ke da iko akan dukiyarsa ba. Ya riga ya sauke nauyin da ke kansa na ciyar da ni, tufatar da ni. Ya bani gudunmawa a karatu, ya sauke haƙƙinsa. Ko yau Abba ya mutu komai da ya mallaka ba nawa ba ne ni kaɗai. Shi ma 'ya'yansa ya tara mawa. Ni ma shi yasa nake so ku bar ni na tsaya da ƙafafuwana kafin na fara tunanin ɗauko wani nauyin a kaina. Surayya ce ta buɗe baki kafin ta ce Sadiq, ni fa ban ga wata matsala a nan wajen ba. Abba ma mai iya baka gida kyauta ne wanda za ku zauna kai da Sultana.
A fusace ya ce, in ya bani gidan shi zai riƙa ciyar min da matar? Ko kuma ke za ki riƙa ɗaukan ɗawainiyarta? Rashin kunya ba halinsa ba ne yasa gabaki ɗaya suka ɗauko suna kallon sa da mamaki. Surayya ta nuna kanta lokaci ɗaya tana faɗin, ni kake gaya magana haka, Sadiq? Ƙaramin tsaki ya ja kafin ya ce, kowaccen kunan tana nan da nata tsarin rayuwar. Ku yayyina ne, na san kun girme ni, amma kuma wannan ba shi zai ba ku damar shiga rayuwa ta yanda kuka ga dama ba. Magana ta guda ɗaya ce, sai na samu aiki. Aure na da Sultana zai tashi, in kuma kun matsa ne sai ta yi aure, sai ku nema mata wani mijin, amma ba dai ni ba. Umma ce ta miƙe a fusata cikin tsawa ta ce, Abubakar. Shi ma cikin ɗaga murya ce, Umma, me yasa suka ƙi saurare na? Sannan kuma kowa kasa fahimta ta. Umma kallonsa take yi, idanuwanta na cikowa da ƙwalla. Innani ta ce, na shiga uku ni Dije, me nake ji haka? Ta faɗa lokaci ɗaya tana dafe ƙirji.